Na'am, wannan yake cewa assalamu alaikum. Mutum ne injiniya, sai aka ba shi aikin ginin masallacin yan bid'a. Shin yaya hukuncin wannan aiki da zai yi? Allah ya saka mana da alheri.
Na farko abin da yake aukuwa shine yan bid'an kashi biyu ne. Akwai wanda ke bid'a shi ta fitar da shi daga cikin musulunci, akwai wanda ke bid'a shi bata fitar da shi daga musulunci. In bata fitar da shi daga cikin musulunci bai gina masallacin, ai za su yi sallah irin sallan da manzo Allah ya ce ayi ko sauran suka zo bid'a su ma Allah ta'ala zai tambaye su misali kenan ake ya rage nasu. In ko bid'a ta fitar da su daga musulunci kuma ita suke a masallacin wannan kai ya gina. Wannan shine ƙa'idan kawai. Da duk wani dan bid'a wanda bid'a shi bata fitar da shi daga musulunci ba yana da hukuncin musulmi, sai dai kuma yana ƙasar lada kuma ana ji mai tsoron Allah ya mishi azaba. Da haka matsayin shi matsayin waɗanda suke ahlul kaba'ira ne su. In Allah ya so yi azaba, in Allah ya so kuma ya yafe, matsayin shi kenan. Amma wanda yake bid'a shi ta kai zuwa ga kafirci, matsayin shi matsayin kafirai ne na asali, dan wuta ne shi. Ya shiga cikin inna Allah la yaghfir an yushraka bihi wa yaghfir ma duna zalika liman yasha. Ya shiga cikin wannan. Da haka idan bid'a tashi bata kai zuwa ga kafirci ba, babu laifi ga gina musu masallaci su yi sallah, Allah ta'ala zai baka ladan abin da suka aikata a ciki wanda yake ya daidai da addini. Sannan abin da suka aikata kuma na bid'a ya rage nasu tsakaninsu da ainihin ubangijin su haka ko wannan babu laifi duka. Amma dai inda kuma ka ce ka gina Ahlus sunna ka ba su yabi alkhairi da gina ɗan bid'a ko dan ka sanar da cikakke misali kenan ake kan wannan.